Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarken gida kashi na 25. Lokacin da na zo ne na ta kwanta, sai da ta tashi muka shiga muka gaisa, na kai mata nama da kayan fulawan da na zo da shi, ta ta saka min albarka. Sadiya tafi da ya kawo mana waina, sanar da aiki, Allah ya saka da alkhairi. Na amsa da amin. Haka ne na take, komai sai ta taimaka godiya. Da masu hajiya iya duk na shiga mun gaisa, na kai masa nasu naman sallah. Tunda haka nake yi duk shekara, sai dai yallaɓai in ya ji ya ji suna ta masa godiya. Ni ma ka suka yi min godiya waina. Soyi ba har tana min tsayen shi yasa ta bi da ya fara ajiye tumbi. Ashe daɗin girki na ne, ina ta mata dariya. Baban farko ta ce ai ta ɗiba ta ɓoye, za ta ɗumama ta ci da daddare, wainar ta yi mata daɗi. Da yake shekara 2 kenan ban yi waina ba. Wace shekarar tuwo ne musu da miya a goshi. Wannan ne na ce bari na yi waina saboda a sauya baki. Kowa ya ganni tare da Marwa sai ya ce, "Sadiya, ina kika samu yar budurwa mai hankali da kunya haka?" Saboda da yara sun bata ɗakin ne na za ta ɗauko abin shara ta share. Gashi tana son yara. Goyi take ma da ɗiyar wajen Halima. Har ne na sai da ta yi magana, na ce ɗiyar yayata ce Marwa. Na tuna ma ne, ai tana zuwa gidana hutu, kuma na sha zuwa da ita gidan nan. Ne na cikin mamaki ta ce, "Allah sarki, girman ɗan mutum ba wuya. Ita ce ta girma haka?" Ina dariya na ce mata, ni na wallahi ita ce. Ni na ta saka albarka. Anti bai ta saka mana baki da tambaya a ina take karatu. Na ce a Tsafi, makarantar koyon aikin jinya. Sai ta taɓe baki ba ta yi magana ba. Ni kuma ban damu ba, sanin halinta akwai son jin kwakwaf. Kuma an faɗa mata ta nuna kamar bata so ta ji ba. Ganin dakunan su ne na cike da 'ya'yansu zuwa jikokinsu. Sai mu sarakan gidan muka tsame kanmu zuwa ƙasa, sashen su Jawahir. Ba ta nan ma, tun safe an ce ta tafi can gidan kakanninta na ɓangaren uwa ita da Annan. Da ni da Hauwa da Munira muka zauna a can muna ta hira muna shewa. Muna ƙara ma junanmu sani kan abin da ba mu sani ba. Muna magana kan kayan gyara ne, Munira ke faɗin rabanta da wani gyara tun haihuwar mafidanta. Cikin mamaki na kalle ta kafin na ce, "Ke kan Munira, me ya same ki? Mufida yanzu ai ta shekara 3 ko Hauwa?" Na faɗa ina kallon Hauwa. Wacce kafin ma ta bani amsa Muniran ta karɓe da faɗin, shekarar ta 3 da wata 2. Jinjina kai ne kafin na ce, ya ce waje duk yayi tsatsa. Gaskiya bai kyauta ma Nasir ba. Na faɗa ina hararta. Ita kuma tana dariya kafin ta ce, "Ke ni fa gani nake duk ba sa wani asara ne. Kuma in dai ba shi zai bada kuɗin a siya ba sai nake kyashin fidda kuɗi na na siya wallahi." Mamakin Munira ya kama ni. Dama har yanzu akwai mata masu tunani irin na Munira? Ko dai ta yi makalmar gyaran mummunar fahimta, kamar yadda wasu matan suka yi makalmar. Ban samu zarafin magana ba, Hauwa ta karɓi maganar da cewa, "Haba Munira, ke da kanki ma? Mata iya sun waye. Kowa ta san abin da za ta sha ya gyara ta. Ba wai kuma wanda zai zama cuta a gare ta ba. Kuma kin manta, Hausawa na cewa in kana da kyau sai ka ƙara da wanka? Kina da yakinin duk gyaran da kike da haihuwar Mufida yana nan a jikinki? Haba, ai ya kamata koya ne da ki dan ƙara gyarawa. Ko dai baki sha komai ba, ‘yan kayan marmarin da za su ƙara miki cika da ni'ima." Daga ni Munira baki muka saki muna kallon Hauwa, sai da ta gama bayanin ta ga irin kallon da muke yi mata. Sai ta ji kunya ta kawo da kai tana faɗin, "Me ya faru kuke kallo na? Ko ba gaskiya na faɗa ba?" Ina ɓoye murmushi na nace, "Kin faɗi gaskiya Hauwa, uwar gida a gidan Muttaka. Shi yasa har gobe bai kallon kowa sai ki. Ashe sirrin da kika riƙe kenan. Domin ba ɗan gaya mana sirrin mana ko muni." Na faɗa ina kallon Munira da ta kwashi da dariya tana bani hannu muna tafawa. Cikin dariya ta ce, "Shegiya Hauwa, ta zama 'yar gari. Maza gaya mana sirrin." Hauwa na dariya ta ce, "Shawarwarin ku ne fa." Sannan daga nan aka ɗan aiko min da gumba da sauran abin da ba za a rasa ba. Sai wacce Sadiya ta haɗa ni da ita, nakan ɗan siyi maganin infection. Sai kaza in na samu kuɗi. Kuma alhamdulillah ina ta ganin canji. Allah Hauwa matuƙa. Na faɗa ina kallon ta, sai kawai ta ɗaga min kai. Tare muka saka dariya, Munira har tana ɗaga ƙafa saboda dariya, kafin ta ce, "Ke Sadiya, yaushe Hauwa ta yi baki haka? Kuma abin ɗan waken zagaye ne? Hauwa kaɗai yake so ta gyara banda ni ko?" Ina daga hannuna sama na ce, "A'a, ita ta min magana tana so. Saboda ranar tana gidana aka aiko min da saƙo, sai ta ce min tana so. Sai na haɗa su, ke ma in kina so ai ta kwana gidan sauƙi, waya kawai za a yi mata." Munira sai ta gyara zama kafin ta ce, "To yau kuma yana yi sosai?" Na kalle ta ban yi magana ba. Hauwa ce ta bata amsa da cewa, "To aiki tun da kin riga kin saka wasu wasi ko kin siya ba zai miki aiki ba. Ko?" Haka ta ce tana kallon mu. Ni ko sai na gyara zama ina faɗin, "Gaskiyan Hauwa. Kuma san kuɗi ne ba zai bari ki gyaran ba. Kar ki kashe kuɗi ko?" Zauna Nasir ya samu wasu ‘yan kuɗaɗe ya nemi canji. Lokacin za ki yi bayani ne. Tana dariya ta ce, "Haba, ai yayi kankanta da mata biyu. Yallaɓai da yake kan hanya. Dama ana ta cewa tunda yayi Usman ya buɗe hanya, yallaɓanki ne zai biyo baya."
Wani kallo ne mata sai ta kama dariya, Hauwa na taya ta. Nuna ni take tana faɗin ta firgita ta. Kin ka Hauwa. Ta faɗa tana nuna ni. Ture hannun ne ina faɗin firgitan me? A kaina za ta zauna? Allah ya kawo ta lafiya. Hauwa da Munira na ta danne dariya. Haushi ya kama ni nace, wai dariyar na menene kuma? Ko kin ji labarin auren ne ni ban sani ba? Da sauri Hauwa ta ce, a ina? Wallahi wasa ne. A ina? Wallahi wasa ne kawai, ba abin da muka ji. Hararsu ne domin na ga sun maida ni abin zolaya. Munira ce ganin na haɗe rai ina faɗin, ko za a min kishiya sai an yi miki Munira, insha Allah. Da ƙarfi ta amsa da cewa wallahi ba aman ba, cap. Ina murmushi na ce au, ashe ba daɗi. Sai ta madaidaice tana faɗin daga wasa to abin magana kawai. Ni kuma na ce sai an yi ta. Munira uwar kishi ta ce ita fa ta tsana labarin kishiya. Ganin na ce ina cewa sai Nasir ya yi aure nan kusa insha Allah. Hauwa na taya ni sai kawai ta sauya maganar da cewa na ce ba ya maganar kayan gyaran can ɗin. Ina ga zan siya, nawa nawa ne? Ni da Hauwa har muna tafawa saboda dariya. Sai da na gama ja mata aji sannan mata bayanin ingancin kayan gyara na Hajiya Sarayya halin yau. Cikin mamaki Munira ta ce, da gaske suna da kyau? Ba su da cutarwa ko? Kai tsaye na ce, inda suna cutarwa da tuni sun cutar da ni. Ke Munira, ki cire wannan tunanin a ranki na matan da ba su san kansu ba. Yanzu mata sun fahimci muhimmancin gyara a jikinsu wanda ba zai zama cuta a gare su ba. Kin ga maganin infection ɗin nan yana da kyau duk bayan watanni 3 mace ta riƙa shan shi. Saboda shi infection 90% na mata muna da shi. Sannan muke zuwa gidajen biki da suna muna mu'amala da banɗakuna mabambanta. Kin ga kowane lokaci za mu iya ɗauka. Sai mun dage da magani. Sannan maganar gyara Munira ba wanda zai cutar da ke ba. Yar gumban nan ta mata, ɗan kazan nan na haɗin uwar gida. Ba komai a cikinta sai itatuwan maganin da zai ƙara miki ni'ima. Bayan nan za ki riƙa gyaran ki a cikin gida. Kayan marmarin nan ki riƙa shan su, su madara, su rake, kayan ganyen nan da sauransu, duk su ma suna taimakawa wajen dawo da ruwan jikinmu. Kin gani nan duk bayan wata 3 sai na siyi maganin infection na sha. Sannan na bi da kayan gyara. Bayan kuma ina yin nawa dabarun a cikin gida. Hatta fata ta ban zauna ba, bayan wani lokaci ina siyan mayukan gyaran jiki domin kaina da kuma mijina. Ba kuma domin shi ɗin ba, sai domin ka riƙe wannan martabar da Allah ya baka na ƴa mace. Sannan yana da kyau ka yi gyara domin ka faranta wa mijinka. Munira, ba sai an kawo maka wata ka haukace ba, wanda ko watan ta zo sai dai ita ta yi gasa da ke, ba dai ki da ita ba. Tunda komai ta zo ta iske kin san shi, kuma kina yi. Saboda haka ki ma kanki faɗa, ki gyara jikinki da kanki saboda martabar ki Munira. Gaskiya ne Sadiya, maganar ki haƙon. Hauwa ta faɗa tana mai jinjina kai. Munira da ta yi tagumi tana saurare na sai ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, kuma gaskiyar ku ne, to zan dage insha Allah. Kuma kamar na fara ganin wani alamu a wajen Nasir duk da bai min magana ba. Alamun me? Na tambaya ina kallanta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, yanzu baya daɗewa da mun fara mintuna 10 sai ya sauka. Kuma da ba haka yake yi ba. Ni da muka kalli juna kafin na mira kallo na kan Munira ina faɗin, you see? Akwai sanyi a jikinki, kuma yadda na fahimta baya wani jin daɗin ki, yana da yi ne saboda fita haƙinki. Sai kin dage Munira. Tuni ta natsu tana faɗin, to zan dage, gaya min mafita. Allah Sadiya bana ƙaunar kishiya. Yadda ta yi magana ne cikin tausayi ya saka muka tuntsire da dariya ni da Hauwa. Kamar za ta yi kuka ta ce, dan Allah ba dariya ba, ku taimaka min. Sai na gyara zama ina faɗin, za mu taimake ki, amma ki ma sai kin miƙe kin taimaki kanki. Sai ta ce, ta ji, duk za ta yi. Dan take na ɗauko wayata na kira Hajiya Sarayya halin yau. Bayan mun gaisa sai na ce zan haɗa ta da Munira domin ta yi mata bayani. Ina ba ta waya sai na ce ta shiga ciki yadda za ta samu damar yi mata bayani sosai. Sun ko jima suna waya sannan Munira ta kawo min wayar. Nan Sarayya ke faɗa min za ta fara shan na infection kafin haɗin kayan gyaran ya biyo. Mun raba kan Munira za ta karɓi lambar wayar ta su ƙara shi magana. Washe gari ma ta ce za ta aiko mana Munira saƙon ko ba ta saka kuɗin ba tunda ta hannuna ne. Duk mai buƙatar maganin infection sadidan ko maganin gyaran uwar gida da amarya, contact Sarayya halin yau. +234 803 277 332, Kano, Nigeria. Muna gwammaja wajen ƙarfe 10 dare domin da mazajen namu suka shigo gidan can bayan sallar isha'i. Gaba ɗayansu suna falon ne da ‘yan uwansu suna ta hira a tsakaninsu. Mu kuma muna ƙasa mun yi sallah mun koma muna ta zaman hira. A lokacin magana haihuwa muke yi, sun san ina son na ƙara haihuwa ko daga yadda nake kan hanyar yawon asibiti. Hauwa ce ke tambaya ta, ya ake ciki ne yanzu? Kai na sai kafin na ce, to, ana dai kan gwaje-gwaje. Duk da kamar guda biyu suka rage, amma likita tana ta bani tabbacin ba matsala, kuma akwai ba wacce za ta gagare su ba. Tare da Munira suka haɗa bakin faɗin, insha Allahu ma ba wata matsala.
Sai na amsa da Allah ya sa. Cikin wani yanayi na ce, Yallaɓai na son yara sosai. Biyu sun yi masa kaɗan, ni na sani. Hauwa ta ce, amma ai baya nuna damuwa ko? Sai na gyaɗa mata kai. Munira ce ta karɓe da cewa, Yallaɓai fa bai da damuwa. Damuwa su ne sa'an ta Bahijja. Ni da na ji ma wani batu, amma dai bari na yi shiru. Sai na kalle ta gabana ya faɗi saboda na san tabbas abin da ta ji ya shafe ni. Da sauri Hauwa ta ce, gwara ki shirin Munira. Ni ma da na je rana cikin azumi na ji batun a gida. Sai kawai na kalle su kafin ne magana Munira ta ce, au ke ma? To me za mu ɓoye mata? Ai magana ce ba cewa maka ya tabbata ba, kuma zaman tare kenan. Gara mu faɗa mata ta san halin da ake ciki, ko da ta faru ma ta san inda za ta bullo ma lamarin. Cikin dauriya na ce, wai menene? Ko faɗa min. Ai ban isa na hana Allah ya ikon shi ba. Hauwa ce ta kalle ni kafin ta ce, a bakin auta gidanmu na juya kannan Gimbiya ke faɗin tafi da za ta aura. Da na ce ban san da wannan magana ba, inda mu ta ce ita ma ta ji, kuma a bakin makusantan ita Hajiyar Tafida. An ce da matan farko Hajiya ne na da Hajiya Tafidan sun so su haɗa zumunci na auren Gimbiya da Tafida. Allah bai yi a wancan lokacin ba. Mutuwar mijinta ya nuna cewa rabon Tafida ce. Ina kallon Hauwa amma na kasa magana. Munira ta karɓe da cewa, ni ma ga na ji wallahi. Kun san wace ce ta min maganar? Hauwa ce ta girgiza mata kai, ni dai ko motsi ban yi ba. So ya bace fa. Kwanaki da ta zo gidana take min zancen. Wai Anti Bahijja ta ce wannan karin Gimbiya rabon Tafida ce. Shi ya saka ma wai kila aka dawo da ita wajen ne. Hauwa ta ce, ni kaina na yi mamakin dawowarta. In aiki ne ai ba kullum take zuwa ba. Kuma tunda tana da mota za ta iya zuwa a ranar kuma ta koma gida. Munira ta ce, Handasar ne ma magana. Ya ce min shi bai sani ba, gulma ce ta mata mata. Amma wallahi Sadiya na hango gaskiya. Ba rami, me zai kawo maganar rami? Daman ta yi ta shige masa, ni fa wallahi haushi take bani. Hauwa ta yi tagumi kafin ta ce, ni kaina na fara hango haka. Magana fa daga bakin ƙannan Gimbiyar ta fito. Kin ga ko sun ji ana maganar ne. Ganin yadda ne shiru kawai ina sauraron sai ya saka Hauwa ta dafa kafaɗa ta tana faɗa. Kar ki damu Sadiya, ni na san ko auren ta Yallaɓai yayi, ba za ta sha gaban ki ba. Munira ta taɓi baki kafin ta ce, ni wallahi da wata ta waje ne wadda ba a sani ba. Amma wannan Gimbiyar ba ban so. Sai Sadiya ta zama mujiya. Allah sa Anti Bahijja ware ta za su yi. Damin yaya aka cika? Hauwa ta ajiye zuciya kafin ta ce, da wannan kuma dan wannan. Munira cikin jin haushi ta ce, har wani suna fa take kiransa da shi, Daddy. Shi kuma ya ce mata me ma? Dota. Na faɗa ina kallon Munira ta yi tsaki kafin ta ce, ki kuma yadda kika ƙyale. Suna waya to? Sai na gyaɗa kaina kafin na ce, suna yi mana. Gaba ɗayan suka kalle ni cikin mamaki, sai na murmushi kafin na ce, to ai ban isa na hana shi yin waya da ita ba tunda 'yar uwar shi ce, ko da na aure shi suna tare. Hauwa, Munira, dama tunda na ji mijin Gimbiya ya rasu da irin hidimar da take yi ma yarana, na san gwara na shirya, domin watan wata rana ko Yallaɓai bai yi tunanin aurenta ba, za a cusa masa tunanin. Ba komai in ma ya auro ta, fata na Allah ya zaunar da mu lafiya. Abu ɗaya na sani, ba zan yi mai Yallaɓai baƙin ciki domin ya ƙara aure ba, sannan ba zan yi faɗa da dangin shi ba. Amma na ƙudiri niyya in sun yi min halacci ne musu, in ba su yi min ba wallahi ba zan yi musu ba, sai dai gayyar ta watsa. Munira ta ce, hmm. Ta ma kasa magana. Hauwa ce ta ƙara bani haƙuri da cewa kan na damu, tana da tabbacin Yallaɓai ba zai taɓa juya min baya ba. Kallon ta kawai nake yi amma ban yi magana ba. Sai dai kuma a cikin raina sai da na ce, namiji ne fa, mai canza launi daga baƙi zuwa fari lokaci bayan lokaci. Muna cikin yin magana ne Yallaɓai ya kira ni a waya, ya ce na fito mu tafi. Yana faɗa min yara sun fara yin bacci. Jin haka ya saka gaba ɗaya muka fito zuwa ɗakin Nene. Muka yi mun sallama. Su suye bana nan, duk a nan gidan za su kwana. Mu muka fara tafiya, Hauwa Musbahu ne zai kai su gida. Ko a fuska ban nuna wa Yallaɓai wani abu ba. Har muka koma gida. Marwa na bari da baby, na ce ta yi mata shirin bacci. Ni da Yallaɓai muka wuce bedroom ɗinmu. Kafin mu kwanta sai da muka yi soyayyar mu, sannan muka yi wanka muka kwanta. Duk da yadda nake jin wani abu na tsaya min a ƙasan zuciya, amma ban nuna masa ba, ina ƙoƙarin gaya ma kaina gaskiya. Ban isa na hana shi abin da Allah ya ce ba. Sannan ba zan yi masa baƙin ciki domin ya ƙara aure domin samun wasu zuri'a ba. Amma a ƙasar ina tunanin saboda akwai ta inda na gaza ne. Na gaza ta ɓangaren bashi zuri'a masu yawan da yake fata. Washe gari ta safe muka shirya, ni abinci shinkafa da miya da nama, sai salad ɗin da na saka shi a wani plate babba, muka rufe da leda. Ƙarfe 10 ɗorai ta yi mana, Yallaɓai ya kai mu. Ranar kaya iri ɗaya muka saka, da ni da yara, har Marwa, a tambar da Yallaɓai ya mana mai adon ja a jikinta. Na yi kyau sosai, gashi dama na ɗan rame kaɗan, sai kayan ya zauna a jikina, riga da siket ne. Duk sammako na sai da na tadda ya Bilki a gidan. Mun je ba da ɗiba sai ga Mawa ita ma da nata gayyar yara, sai ƙanwarta Zainab, sai anti. Gila can ta mata sallah, ita ma da abinci niki-niki. Wannan sallar dama sai yaya Hamza ba sa zuwa sallah gida, sun fi zuwa sallar layya.
Can ba jimawa sai ga Zaituna yaya Abubakar, sai ga yaya Murja. Ta ƙarshen ita ce yaya Aina da ƙannen Marwa. Gida fa ya cika yayi albarka. Tunda kaf ɗinmu mun zo da yaranmu, sannan haddatta a gida yayi sallah. Alhaji mai ya ji daɗi, bakinsa har kunne. Ga shi ga jikokin shi suna tafira. Gogo ma ta kasa zama, sai ina ka saka take da mu. Rahila ce jirgin dankaro, ita ce ƙarshen zuwa. Har sai da ne mata tsiyan tana kusa amma ita ce ƙarshen zuwa. Tana dariya ta ce, "Ni ba na ɗauka ni ce ma farkon zuwa. Kawai sai na ga gida ya cika." Muna ta mata dariya ni da ya Bilki. Amina ta kira waya da ta ji gida cike kowa da kowa na nan kamar ta yi kuka. Ta ce ta yi misa. Ta so zuwa amma bata samu dama ba. Sai dai ta ce sallar laye insha Allahu da ita za a yi. Ya Uwal kuma ni na kira shi a waya. Ya ce sun ɗan fita da Laila ne da yara. Gidan shiru, sallar duk ba daɗi. Sai ya ce na kunna data ya kira video call. Nan ne ba suka gaisa da kowa har da gobe da Alhajin an kai masa sun yi magana da juna. Ya Hamza ko na kira wayarsa bata shiga ba, sai na kira ta Khalisat. Ita ke faɗin ya kwanta, ashe bai jin daɗi zazzaɓi kuma ya hana a faɗa wa kowa. Muna cikin waya ya tashi sai ta bashi wayar. Duka mu muka karɓa maka masa sanda jiki. Ya ce ya ji sauƙi, ya je asibiti malaria ne. An yi masa allura kuma an bashi magunguna. Ba mu jima muna magana da su ba tun da bai jin daɗi. Daga nan muka yi masa sallama da fatan samun lafiya. Duk da za su fara jarabawa jiya da yamma ya koma makaranta. Duka mu muna ɗakin mama, dama yawanci in dai mun zo gida mun fi zama ɗakin mama. Gwaggo na ɗakin alhajinmu suna ta fama da yara. Hira muke yi na can garin yashi. Bayan sallar nan akwai bikin autar siya mun tare. Wato diyar Baba Aminu kenan. Ya Aina take magana haɗa gudunmawa, dama haka muke in sha'ani ya tashi. Sai mu haɗa kanmu kowa ta kawo abin da take da shi. Mu haɗa mu ba mu gwaggo. Ita kuma sai ta nuna ma alhajinmu. Yayi ta godiya. Kuma in sha'ani ya tashi ko ba duka mu ba, yayi Murja da yayi Bilki suna zuwa. Ni ce ma ban cika zuwa ba sosai. Rahila dama can ne tushen mijinta, tana yawan zuwa. Amma wannan karan tunda na ji bikin, na ce sai na je yashi na yi sati insha Allah. Tunda na daɗe ban je ba. Tun ina da cikin bibi da babbar ɗiyar Baba Sani ta rasu muka je gaisuwa, kuma a ranar muka dawo ba mu kwana ba. Bikin bayan sallah da sati 3 ne, yayin Aina ta ce ana jibi biki za mu tafi. Saboda matar Baba Aminu magajiya mai yi ce, ba ta wuce duk wani sha'anin mu. Ko bata zo ba ƙannan yayan mun tare za su zo. Gaskiya tana da ƙoƙari. Daga ita Baba Aminu suna da riƙo kan zumunci. Muna cikin hirar ne Marwa ta shigo. Sai da ta ce sannan ku gaba ɗaya aka amsa mata. Inda nake ta nufa tana faɗin, "Umma, baby ta jiƙa kayanta da ruwa." Dama Umma take ce min kamar inda su Jidda suke kira na. Kai na jinjina kafin na ce, "To, ai sai ta zauna da shi, domin ban zo mata da wasu kayan ba." Da sauri ta ce, "Gogo ta ce a cire riga a shanya, kan zazzaɓi ya kama ta." Kafin yi magana Rahila ta karɓe da cewa, "To ba wasu kayan, in sanyi ya kama ta ba." Yayi Bilki ce ta yi magana wannan karan da cewa, "Sadiya ce fa da tsiyarta. Ba za a rasa wasu kayan su baby a gidan nan ba." Yayi Murja na gefe ta ce, "To ko ba nata ba, ba za a rasa kayan da za ta saka kafin nata ya sha iska ba." Muna cikin maganar Marwa ta fita, sai ga Gogo ta leƙo tana faɗin. Ita ta ce a cire mata riga a shanya. Ta samu wata riga ta ba wa Marwa ta saka mata. Na amsa mata da to Gogo. Yayi Bilki ce ke magana ta ga Marwa ta yi mata girma ne a ido. Ina murmushi na ce, "Ai na kusa yin sarki insha Allah." Yayi Bilki ta amsa da Allah ya sa. Aina can Marwa ta yi sallah gidan Sadiya ne? Ya Murja ta faɗa tana mai kallon ya Aina, wacce ta amsa mata da cewa, "Eh." Tun kafin ta dawo daga makaranta ta dame ni, da ni mama a gidan Umma Sadiya zan yi sallah, na ce to. Tana dawowa ta gaya ma baban, shi ma yana dariya ya ce to, yar gidan Umma Sadiya, a dawo lafiya. Ina murmushin jin daɗi na ce, ai wallahi na ji daɗin haka. Ni da za ku bar min ita a wajena ma ya Aina. Ya Bilki na dariya ta ce, to fa, ‘'yan matan ba su ishe ki ba ne Sadiya? Ina ba suka ishe ni? Ban ido sun baya ya Bilki. Muka saka dariya gaba ɗayan mu. Rahila ce ta ce, sai ya Aina ta baki ki haɗa da Jadda ki riƙe gaba ɗaya. Maƙuna gefe bata ce komai ba, tana latsa wayarta. Ya Murja na sauraron mu amma bata yi magana ba. Ya Aina ke faɗin Marwa za ta fara practical a asibiti kuma babanta ba zai bari ba. Amma don ta riƙa zuwa miki hutu lokaci bayan lokaci ba zai ce komai ba. Na mai da ce ni ce, haba ya Aina. In kika saka baki zai bari mana. Dariya kawai ta ba tare ta yi magana ba. Yayi Bilki ce ke faɗin, to fa, lalle lamarin Sadiya azimin ne. Da gaske take yi, in ji Rahila. Ni kuma da juya ina rantse musu da gaske nake yi. To ke in kina son ɗauka shi yallaɓan naki yana so ne? Ya Murja ta faɗa tana kallo na. Da sauri na ce, haba ya Murja, na ɗauka ki mai shaida yallaɓai na ne. Ba Marwa ba ko ce ban sani ba ce na kawo, na ce ina so zan riƙe wallahi ba zai ce komai ba. Ballantana ma Marwa. Shi ya fara cewa ko za mu karɓo Marwa ne ta dawo wajenmu da zama Sadiya. Shi ya saka ma kika ji na yi magana. Oh, Kawai ta ce bata ƙara magana ba. Yaya Bilki ce ta karɓi maganar da cewa, kuma fa haka ne, yallaɓan naki ba shi da matsala gaskiya. Rahila ma ta amsa da cewa, shi da ke san yara, Allah ne dai bai ba shi da yawa ba. Ita dai ya aina bata ce komai ba, sai dai tana ta murmushi. Daga ƙarshe ta kashe maganar da cewa, babanta ba zai bari ba. Ni kuma na ce zan sako yallaɓai a gaba mu zo tambaya. Rahila na dariya ta ce shikenan in kashe boss ɗin. Muna ta dariyar mu cikin nishaɗi. Dan ba ko haɗuwa aka yi waje ɗaya. Ma'uda ya Murja sun fi tsame kansu gefe ana hira. Sai jifa jifa suke saka baki. Tun ballantana ma in ina wajen. Ni kuma ban damu da su ba. In saka sako ne da yi da su, in ba sako ne ba na juya ne da waɗanda ke yi da ni. Zaituna yaya Abubakar tana ɗakin gogo. Tunda ta zo sai bacci kamar wata kasa. Yaya Bilki ta ce, Allah ya sa ba ciki ne da ita ba. Ma'u ta kwashe da dariya tana faɗin, kuma kamar kin san ta yi yayi ba. Ya aina ta ce, kai wannan mata ta Abubakar, Allah ya sawaige. Ni kuma sai na kada baki na ce, ku barta ta haihu, iya rabanta a duniya fa za ta haifa. Sai Rahila ta ce kuma gaskiya ne. Goggo ce ta leko ta ce an kira sallah, ga 'ya'yanmu can har sun yi alwala, mu ma sai mu tashi. Jima kai saka maka barfito domin yin alwala. Ni ban samu buta ba, sai na zauna ina jira in ta gama da nata butan ta bani. Sai da ta idar da alwalan sannan ta kawo min. Na amsa ina faɗin, sa'an ta an zama 'yan mata. Tana dariya ta rufe fuska kafin ta ce, Anti Sadiya, ina goron sallah na? Kai tsaye na ce, goron sallah kike so? Sai ta kiɗa min kai. Ni kuma sai na rasu yadda kai kafin na ce, goron sallah ai a gida ake badawa anti. In kina son goron sallah sai ki zo gida na ki karɓa. Yanzu ma kin makara, sallah ta wuce. Sai dai kuma ta layya in muna raye. Ita anti bata damu da magana ba, tana cikin dariya ta ce, kai Anti Sadiya. Ni ma ina mata dariya na ce, ƙwarai anti. Sallar layya in kina son goron sallah, ki zo gidana da wuri, ni kuma sai na cika miki jaka da kuɗi. Gwaggo na bakin famfo tana yin alwala, tana jin ta dai murmushi bata saka mana baki ba. To Anti Sadiya, insha Allah zan zo. Wannan sallah a gidan Umma Ma'u ne shi yasa. Ina mata murmushi nace, to ai shikenan. Nan ma na san Ma'u ta cika miki jaka da goron sallah. Ba kiya buƙatar tawo ko? Har ga Allah ni a wasa ne maganar. Kawai sai gani ne ya Murja ta bankaɗo labule ta fito da hijabi a jikinta. Da alamun ta idar da sallah ne. Kallo na ce daga sama har ƙasa, ni ma ko cikin mamaki nake kallon ta. Sai kawai ta daka ma anti tsawa tana faɗin, ta wuce ta je ta yi sallah. Sai yarinyar ta wuce ɗakin gwaggo da sauri. Kamar zan yi magana sai na fasa, na fara tafiya wajen famfo. Gwaggo ta taso za ta shiga ɗakinta. Ke Sadiya? Ya Murja ta yi min kira cikin gatsali. Sai na juya ina kallon ta cikin mamaki. Ba ma ni kaɗai ba har da gwaggo. Me ya faru ya Murja? Na faɗa ganin kamar tana sakin huci. Kawai sai ta nuna da yatsa tana faɗin, daga yau in kina son ki yi rashin kunya, ki zo gare ni kai tsaye. Ba sai kira kuɓi a jikin ƴata kina gaya min magana ba. Ba na son rashin kunya. Galala ne da baki ina kallon ta. Kafin na samu zarafin magana gwaggo ta tsawatar da cewa, Murja, me kuma ya kawo wannan maganar? Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Ku ci kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.